بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Yau 25 ga watan Ramadan, hijira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1442, wanda ya daidai da 7 ga watan 5, miladiya shekara ta 2021. Ganin cewan wannan juma'a ita ce ta ƙarshe a cikin wannan wata na Ramadana, sai sallan Idi. To akwai huduba ta musamman da nake so ne a yau ɗin nan. Ganin kuma dalilin da ya sa wannan huduba ta musamman don yi ta shine saboda waɗanda suka shiga itikafi matasa, wadda kuma sun zo daga wasu ma daga wasu garuruwa suka zo. Da akwai waɗanda suka ce mu sun zo daga Zamfara, wani daga Kano, wani daga Kaduna, ga sunan dai, wasu kuma daga cikin jihar mu namu ta Bauchi, wasu daga wani local government, wasu kuma daga cikin gari. Ganin yawancin kuma su masu shiga itikafi ɗin matasa ne, yawanci tsofaffi yanzu ba su cika shiga itikafi ba. Ko da yake yanzu ma kusan babu tsofaffi din, da yawanci mutuwa yanzu tana ɗauke mutane da wuri, ba kasafai ake samun tsofaffi ba. Yawancin ka dubi mutane daga shekara 50 ne zuwa ƙasa, in yayi yawa 60, sai za ga duk wasu abubuwa na addini sai ka samu matasa ne suke yin sa. To ganin cewa matasa ne suka shiga itikafin nan, kuma wannan ita ce juma'a ta ƙarshe, ba za mu sake saduwa da su ba, ta yi wasu ma suka tafi har abada ba za mu sake saduwa da su ba, ko kuma za su sake samun dama su zo su yi itikafin ba. To ya kamata huɗuban ta zanto kamar wani darasi ne gare su, su matasa, domin matasa su ne ruhi, kashin baya na kowace al'umma. Wannan darasin da nake so su matasan su koye shi ko su fahimce shi shine cewa su yi hatara da waɗannan abubuwan da zai zo a wannan bayanin da zan yi. Al'ijabu bin ra'ayi ɗaya kenan, mutum ya nisanci wannan, wato mutum ya doge akan wani ra'ayinsa, akan fahimtarsa, ya ƙi kaucewa ko da gaskiya ta zo masa. Matasa, ku guji wannan. Na biyu, duk abin da za ku yi, ku tuntuɓi malamai, malaman ma kuma waɗanda suke da ilimi na sunna, sanannun malamai, ba 'yan dagaji ba. Ku tambayi malamai kuma waɗanda suke da experience, suke da tajriba akan abin da za ku aiwatar, musamman akan abin da ya shafi ɗaukan makami. Ɗaukan makami ko kuma a fito a ce za a aiwatar da wani abu a aikace, to kada ku yi shi sai kun tuntuɓi malamai. Son samu malamin ma da dama. Domin yawancin abin da ke faruwa na zo da jini, in ka duba ka samu matasa ne waɗanda ba su tuntuɓi malamai ba, da ra'ayi na ƙashin kansu suka ɗauki wannan abu, sai abin ya zama musiba gare su, ya zama musiba ga al'umma. In kuka dubi waɗanda suka ɗauki makami na farko a duniya, su ne Khawarij, su ne matasa, wanda kuma mazala sai da ya siffanta cewa yara ne matasa waɗanda suke da ƙarancin shekaru, sufaha'ul ahlami, ga ƙarancin shekaru, ga jahilci, ga wauta. Duk manzo Allah ya siffanta tun ma kafin su kasance. So ana buƙatar duk abin da matashi zai yi, samu malami mai experience.
Ya ɗauke shi, ya tambaye shi. Abu na huɗu shine, nan ba zai tsaya ga matasa kawai ba, tare da ya fi shafan matasan, amma zai shafan kowa da kowa. Kada mutum ya yarda ya ce zai aiwatar da wani abin da ya gani a mafarki. Duk abin da ka gani a mafarki, kar ka yadda ka ce za ka aiwatar da shi a aikace, physically, fi'iliya. Domin ta hanyar mafarki shaiɗan ya ɓatar da miliyoyin mutane. Ku dubi kisan Sheikh Abdulkadir Jailani, yadda suka yi da shaiɗan, yadda shaiɗan ya so ya ɓatar da shi ta hanyar ne mafarki. In kuka dubi yanzu ƙungiyoyin da suka ɓata a duniya, yawancin sun fi ɓata ta hanyar mafarki. Ɗauki sufaye, sai a samu wata fasika ko wani fasiki sai ce ya yi mafarkin ya ga manzon Allah ya ce masa yi kaza ko faɗi kaza, ko ya ce ya ga Inyasi a mafarki, yi kaza, yi kaza. In ka dawo ɓangaren Kiristoci, da yawa sun ɓata, sun ɓatar ta hanyar mafarki. Sai sun ga Annabi Isa a mafarki ya ce su yi kaza ko su yi kaza, kuma su ƙoƙarin aiwatar da abin a aikace. To hazarin hazarin ku musulmi, musamman matasa, iskan nan da dan kawo tana da alaƙa da abin da yake faruwa da mafarki, don an gina ta kusan akan mafarki ne, kuma aka zo ya zama musiba ma al'ummar musulmai, ya zama musiba gare su. Wannan su ne darussan da nake son su matasa su koya. An fahimta ko ba fahimta ba? To akwai wata matsala da ake, wata kissa da ake ce mata qissatu Juhaiman. Waye san kissa ta Juhaiman? Waye sani a cikin ku? Wanda ya sani ya daga hannu, musamman matasa. Kissa ta Juhaiman. Juhaiman wani matashi ne a Saudi Arabia da ƴan uwansa irin su Faisal, irin su Hussein, irin su Muhammad bin Abdullahi Al-Qahtani, irin su Nasir da dai sauransu. Matasa ne a Saudi Arabia. Wasan wannan kissa din? To ita ce yau gaba ɗaya darasin mu ne huɗu ban mu. Wannan kissa din, ku ji abin da ya faru. Yiwa faruwar ta koyar kwata-kwata shekara 42 ne. Ina jin yawancin mutane ai kun san kissa abin da ya faru a Makka, a masallacin ɗakin Kaaba, wadda dubban mutane suka mutu, mutum sun kai sama da 5,000, amma gwamnatin Saudi Arabia ta ɓoye ta ce mutum 23 ne kawai suka mutu cikin alhazai. Alhali wanda suke operation ɗin su kansu mutanen Faransa, tunda sai da aka nemi taimakon Faransawa a cikin sojojin Faransa, su kan sun ce sun kashe mutane sama da 5,000 a cikin ɗakin Ka'aba. Wannan kisa, tun da ban ga wani wanda ya ɗaga hannu wakila da yawan kuna ga ku ba ku santa ba, ta Juhaiman. Na farko, waye Juhaiman? Juhaiman wani matashi ne mai kishin addini. Asalinsa ya tashi daga Makka ya tafi Madina. Madina aiki ya kai shi, yana aiki ne a Alharsa Alwatsani a matsayin direba kawai, kuma matsayin direba, wato hukumar tsaro ta cikin gida, ya zama shine direba a wurin. Kwata-kwata karatun da ya yi firamare 4 ya yi, ya bari aji huɗu na firamare, bayan shi bai wani karatu ba. Wani abu ya faru wajen 70 ne. Shi kenan wannan bawan Allah yana da kishin addini irin nasa, yana direbansa sai ya haɗa matasa ‘yan uwansa irin su Faisal ɗin, kamar Muhammad Abdullah Al-Qahtani ma shi daga baya ne ma ya zo ya shigo, daga baya ne ma shi kam, amma irin su Faisal, irin su Nasir da ire-iren su, su ne suka fara haɗuwa. To da suka haɗu, me suka yi niyan yi? Da suka haɗu sai suka tafi wajen Sheikh Abdullah bin Baz, shugaban malamai masu fatawa na Saudi Arabia, wanda kowa sun aka ce Sheikh Abdulaziz bin Baz, kowa da ya san shi, wannan sananne ma'rufin shafiya ma'rufa, kowa ya sani. Lokacin yana shi ne yake yana jami'ar Islamiyya ta mu ta Madina da muka yi, shi ne ma shugabanta, shi ne shugabanta na farko. Suka je suka same shi in group, suka ce masa, muna son ka zama Uban ƙungiyar da za mu kafa, wadda aikinmu kawai da'awa ne. Za mu riƙa tafiya ƙauyuka, garuruwa, mu ci gaba da da'awa na musulunci, amma muna son kai ka shugabance mu. Sai ce musu shi abubuwa sun masa yawa, ba zai iya zama da su yana nufin da su a kowane sati ko a kowane lokaci ba akan tafi da wannan ƙungiya ta su ko kan wani abin da suke so su yi. Sai shi ba da iya. Suka ce lalle shi ne suke so, saboda sun ga sananne ne, ta hanyar sa su iya jawo mutane da yawa. In aka ce yana ciki, to kowa zai shiga. Sai za ka ga aka yi kungiyoyi, sai a ce Sarkin Bauchi ne jiran ɗin ta Sarkin Bauchi. Kamar da kuka sani dai, a bisa al'ada dai mutane sa son sanannen mutum idan sai yana cikin wani shiri ko wani organization. Da suka matsa masa, ya ce to akwai Sheikh Abubakar Aljazairi, ai kowa kun san shi, wanda yake da littafi da Minhaj Muslim ɗin nan, wanda ya fi shekara 40 yana karanta a masallacin manzon Allah. Yana jin mutuwar sa ma kwata kwata yaƙin yau shekara 2 zuwa shekara 3 bai ma da rasuwa ba. Sai ce to zan wakilta shi, ya wakilce ne, ya zama na'ib na, ya zama wakili na na madadin ne, in za ku yi nufin ku yi da shi. Haka na ɗan. To bin ba ya musu da ya ce ku kiyayi yin ƙungiya. Sai suka ce a su ba wata ƙungiya ba ne, illa iyaka kawai su wani group ne na masu da wanda su yi da'awa. Kawai jam'iyyar da'awa sunanta kenan, kawai jam'iyyar da'awa, jam'iyya ta kawai ta da'awa. Ba sa buƙatan kuɗi a wurin wani, ba su buƙatan kuɗi wajen gwamnati, su da aljihunsu za su yi. Sai su ku ƙara da al-muhtasiba, jam'iyyatu da'awa al-muhtasiba, wato jam'iyya ta da'awa zuwa ga musulunci wadda za ta tana neman ladanta wurin Allah kawai, tana neman ladanta wurin Allah, ba su neman kuɗi wajen kowa. To kar ku manta, a Saudi Arabia akwai hisba. Hisba ɗin nan aikin su shine al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Duk abin da suka ga na barna ko a kasuwa ko a gida ko a titi, shine su ƙoƙarin su kawar da shi ta hanyar nasiha, ta hanyar wa'azi. In kaga an kai mutum zuwa ga wajen yan sanda ko kurkuku, sai abin ya gagara, amma ba kamar hanya ne na yi mutum nasiha, a yi masa wa'azi. To shi kenan, waɗannan matasa yawancin su lokacin ma suna makaranta ne. Shi ne dai shi shugaban tafiyar Juhaiman, shi direba ne a hukumar tsaro, amma sauran duk ɗalibai ne. Shi kenan suka dinga haɗuwa suna tafiya ƙauyuka, masallaci masallaci, suna da'awa. To cikin da'awar ma da suke yi, shi Juhaiman bai yi makaranta ba, hatta lugan Arabiya bai iya yin ta, ya dai iya karanta ta a bisa ka'ida. Za ka yi fito ma duk wajen da'awa shi a je ƙauye. Tunda aka je ƙauye, ƙauye ba ilimi, in jahili ya je wurin ma zai daina matsayin mai ilimi, tunda ƙauye babu ilimi. Za ka shi ya fifita irin manyan masallatai da cikin gari baya gashi a shiga da shi, shi sai dai ƙauye inda za a je da amiya, wato irin season language ɗin nan, yaren gama gari, yare ba na ka'ida ba, ba na ilimi, wurin ya fi fifitawa. Shi kenan suka ci gaba da ana suna abunsu. To abin da suka fara yi a kasuwar Madina ya fara jawo hankalin mutane, ya fara ɗaga musu hankali. Shine kawai sai suka shiga kasuwar Madina, duk shagon da suka samu yana da hoto, sai su raga-raga da shi, su karya shi. Kun san hoto haramun ne, wannan babu ja, kowa ya sani, kuma malamai sun karantar da su. Amma ka shiga shagon mutum ka karya, na ƙonawa ka ƙona, kai kata-kata da shi, wannan aikinka ne? Aikin wane ne? Hukuma. Kaga sun fara ɗaukan aikin hukuma a hannunsu, sun fara ɗaukan doka a hannunsu. Suka yi kata-kata. Darajar Sheikh bin Baz a lokacin haka ɗan masu sassauci, amma an kama wasu, an kama wasu. Sai Juhaiman sai ya gudu haram, ya gudu abunsa, amma matasa da yawa an kama su. Da aka kama su aka sake su. Bayan an sake su, suka ci gaba da da'awarsu, aka yi musu nasiha, aka yi musu wa'azi, aka yi musu nasiha. To Allah da iko, da'awar nan da suke yi sai ta samu karbuwa wajen matasan Saudi Arabia.
Sai da suna da branch a Makka, a Taif, a Riyadh, Qasim, Dammam, kai duk ya zanta kai sai da suka fita waje ma Kuwait ma suna da members a wurin, Bahrain suna da shi, Yaman suna da shi. Ya zanto dai ta karɓu. A lokacin aikin haji za su bi da motoci su je su yi da'awa wa alhazai na ƙasashen duniya. Lokacin umra Ramadana ɗin nan za su tafi a riƙa bin waɗanda suka ji umra anguwa anguwa inda suke ana musu da'awa, ana karantar da su. Masha Allah, abu ya karɓu ko ina. Har ma wasu da cikin za su tashi tafi Kuwait, shiga jirgin sama, wasu tafi a mota, Bahrain, Qatar, Kuwait, Yaman. Mitin akan wannan da'awa ɗin da aka faro ta daga Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kwatsam sai wani ra'ayi ya fara shiga. Me ra'ayin da ya fara shiga? Sai suka fara cewa su ba za su yi bai'a ma gwamnatin Saudi Arabia, mamlaka ta masarautar Saudi Arabia ba. Su ba su ɗauke su a matsayin shugabanni na musulunci ba, su kawai su shugabanni na gargajiya. Na haka su sun cire bai'arsu. Bayan haka abu na biyu da ya sake ta suka fara cewa aiki ma a gwamnatin, cin rawatib albashin gwamnatin ma haramun ne. Shi kenan matasa waɗanda suke aiki a gwamnati bayan sun gama makaranta suka dinga fita aikin gwamnati, suka fara bari suna cin kai in kana ma sashen su ma membobin ƙungiyar ma idan wani ya je gidan wani yana an san memba ne fa, amma yana aikin gwamnati sai suke cin abincinsa saboda cin haramun ne. Amma duk waɗannan ra'ayuka da suka dinga tasowa, kun san abu mamaki, ba su koma ko su tambayi Bin Baz ɗin ko fatawansa ko fahimtansa ko ra'ayin su a kansa, sai zanto ra'ayin su da su suke tafiya da kayan su. Kaga mafarin bata. Lokacin da za ku kafa wannan abu kun je kun same shi, kama da matsaloli ya taso irin wannan manya-manya, bai kamata ku ji ra'ayinsa ba, bai kamata ku ji fatawarsa ba. Shi kansa Abubakar Jazairi da yake wakiltar su ba su kwantartin ɗinsa, sai zanto su suke ba da fatawa a tsakaninsu. Har ta kai ma irin su talabijin, irin su rediyo ɗin suna haramtawa. Ku dubi, ku kawai ku koyi darasi a cikin wannan. Ko ku gane ba ne suka fara haramta irin waɗannan su. To shi kenan ana tafiya a haka, ana tafiya a haka, ana kiran wasu ana tambayar shin haka ne ko ba ku tabbatar haka ne. To sai saɓani ya fara shiga tsakanin su, su ya su. Kasan duk ƙungiya in dai ta kafu to sai an samu function. Dole sai kowace ƙungiya za ka fara saɓani saɓani. Wasu ba su yarda da wannan irin waɗannan ra'ayuka da suke fitowa ba, suka fara cewa mu ba kan haka kafa wannan jam'iyya tamu ba, wannan jam'iyya ba kafa ta akan mu mu riƙa ba da fatawa wa junanmu ko waɗansu mutane ba. Mu da'awa ne za mu yi, kuma da'awa nan akan salafiya, akan kuma karantarwar malaman mu suka karantar da mu, amma mu mu riƙa ba da fatawoyi mu a kashin kanmu. Za ka samu rabuwa a tsakanin su. Ko suka ce su waɗannan fatawoyi ba su yarda da su ba, aka samu function. To bayan an samu function dai abu dai haka dai suna ci gaba da tafiya a hakan nan. Can sai waɗansu kai ma jami'an tsaro na ciki, kamar ma'anin Najeriya mu ce DSS, ta kai jami'an tsaro na sirri na Saudi Arabia, to yara na sun fara tara makami, sun fara tara makami, za su yaƙi gwamnati, za su fito na fito da ita. To za su tara makami a kan ne? Aka ce a saboda suna ganin sun warware mubayi'an su, ba su yadda wannan gwamnati ce ta musulunci ba, za su iya ƙoƙarin su kau da ita. Ƙarshe dai shi kenan sai aka bi yawancin shugabanninta sai aka kama su. To wajen kamawa Juhaiman nan ne ya gudu, shi wannan tsohon direba na ma'aikatan tsaro, kuma shi ne ya fara fito da sai ya gudu. Waɗannan yara aka kama su, aka duk gidajensu, aka yi sashen, aka yi bincike. Da Aka gama bincike ba samu kowa da makami ba. Aka yi ta sai aka sake su. Tun da dama an ce suna tara makami ne, kuma ba a gidan kowa an bi duk inda aka san yana zuwa an je ba samu makami ba. Shi kenan suka sake su. Aka sake suka ci gaba da da'awarsu, lokacin hajji ne, lokacin azumi ne, in alazai sun zo umra, tafi ƙauyuka ne da ma ƙasa ƙasa suna ta yi, aka bar su suka ci gaba. To suna ci gaba, kun tuna dama can ga function da ya taso tsakaninsu, wasu yarda da irin fatawoyin da suke bayarwa mustaqilla a kashin kansu ba, ba tare da an koma ga malamai ba. To ana tafiya, kun san shedan yadda yake halakar da mutane ta hanyar ƙungiya, ta hanyar mafarki. Sai Juhaiman ya yi mafarki. Kun san mafarkin da ya yi? Yace ya yi mafarki Muhammad bin Abdullah Al-Qahtani shine mahadin wannan zamani. Shine mahadin wannan zamani, Al-Mahdi Al-Muntazar, mahadin da ake jiransa. Kuma shi Muhammad bin Abdullah Al-Qahtani din ba bai daɗe ma da shigowa cikin ƙungiyar ba, amma dai mutum ne muntazir, mai an ce yana da hazaka, yana da hazaka, yana kuma da fahimtar abubuwa, yana da ilimin sa a matsayinsa na matashi. Kuma mai tsantseni ne, duk sun ce da shi, yana kyawun ɗabi'a. Da zai ga ya ce masa, na yi mafarki kai ne majin wannan zamani, sai kirkire dariya ya ce haba, ya ɗauki abin wasa. Ni ne majin wannan zamani, ya da hakan nan. Shikenan waɗannan matasan da suka sake tafiya irin na wa'azi, sai Juhaiman ya sake wannan mafarkin, ya gani cewa an nuna masa Muhammad bin Abdullah al-Qahtani fa shine majin wannan zamani. Da ya faɗi haka, sauran kowa sai ce shi ma haka ya gani a mafarki. Kaga kenan the same dream kowa yake yi wannan mafarkin yayi. Sun gani a mafarki ga hotonsa, ga sunansa, Muhammad bin Abdullah al-Qahtani shine majin wannan zamani al-Muntazar. To shikenan. Shi Muhammad al-Qahtani din tun yana ki yana ki yana ki, sai kuwa ce mafarki shi ne. Abun mamaki da zai ba wa kowa mamaki shi ne, sun tafi wani ƙauye wa'azi, sai suka samu wata tsohuwa a bakin rijiya, ta zo za ta ja ruwa, sai suka ce ta kawo su ja mata. Shi Muhammad bin Abdullah al-Qahtani din sai ya karɓi ruwan, sai ya karɓi gugan ya jawo mata. Bayan ya jawo mata, ya zuba mata a jarkanta. Ta ce Allah saka da alheri, sai ta daga ta kalle shi. Ba ta taɓa sanin sa ba, bai taɓa ganin ta ba a ƙauye. Sai ta ce masa, kai ne Muhammad al-Qahtani? Yace ne. Ta ce kai ne majin wannan zamani, na gani a mafarki. Kaga ke dan ko? Look at, kaga ke dan ko? Daga lokacin wanda yake kokonto ma sai cire kokontonsa, kawai Muhammad al-Qahtani shine majin wannan zamani. Duk nan ba da suka yarda. Tun daga tsohuwa ma ba taɓa zuwa ƙauyenta ba, ba ta san shi ba, ba ta san ta ba, ba ta taɓa ganin ta ba, ba taɓa ganin su ba, kawai sun haɗu ne a rijiya ga abin da ta faɗa. Shi kenan. Wannan ra'ayi sun shiga cikin wannan ƙungiya. Ita wannan tsohuwa ce ta yi mafarki, su ma kuma kan mafarki suka ɗoro. To, kusan wannan ra'ayi sai rijiya akan ƙungiyar, kusan duk inda aka je aka fara karanta littattafai na sira da kuma jin hadisai na manzon Allah da suke magana akan Imamul Mahdi al-Muntazar. Na farko an ce sunansa Muhammad ne, babansa kuma Abdullah ne, kuma shi zai fito daga kabila ne ta Adnan. Sai aka ga wannan Muhammad ɗin nan sunansa Muhammad ne, babansa kuma Abdullah ne, to amma kan sunansa shi Al-Qahtani ne ba Al-Adnani ba. Kaga an samu saɓani ɗaya. To sai aka bincika cewa iyayensa sun zauna a Yaman, shi wannan Muhammad bin Abdullah al-Qahtani asalin sa ba Quraysh ne kuma Adnani ne, amma iyayensa suka zauna a Yaman a ƙarƙashin wata kabila ta Qahtan.
Sai suka nasabta kansu zuwa ga wannan kabila. Ka san Laraba dama suna da wannan irin abubuwa, kana nasabta kan wata kabila don ka samu tsaro, don ka samu shelter, ku yi alliance da su. To nasabta kansa da wannan kabila, maimakon Adnani sai ana ce masa mene kenan? Qahtani. Kaga kenan Qahtani bil ism, amma Adnani bin nasab. A nasab ɗinsa Adnani ne Qurashi, amma a suna ba Qahtani. Sai kaga to tunda asalinsa ba Qurashi ne, Adnani ne, ya cika sharuɗa kenan. Sunansa Muhammad ne, kuma sunansa Abdullahi ne, kuma Adnani ne. Aka nan aka gamsar da mutane, aka yi satisfy da su cewa shine dai, shine dai. To tunda shine me ya rage? Sai a masa mubaya'a. Bayan an yi mubaya'a kuma, sauran abubuwan da za su biyo bayan in Mahdi ya bayyana, to su za su gaba da aiwatarwa. Duk waɗannan abin da suke yi fa ba su tuntuɓan waɗannan manya-manyan malamai, kashin kansu suke yi. Kai ƙarshe ma suka ɗauki waɗannan malamai ma malaman gwamnati ne. Sun ga su gini ba kawai su irin su abokan jari, wannan malaman gwamnati ne. Mun suna ganin sun yi fatawa ma za su ba su fatawa ne sai da ya dace da system na gwamnati. To shi kenan, kuma dama hadisin Mahadi, yadda manzo Allah ya nuna cewa Mahdi in ya bayyana za a yi masa mubaya ne bainar rukuni wal maqam, bainar rukuni wal maqam da ke cikin ɗakin Kaaba. A nan ne za a masa mubaya'a na farko. To waɗannan membobi ya za su yi su yi masa mubaya'a a ɗakin Kaaba? To nan ne kuma musibar ta fara tasowa. Ya za a yi masa? Sun ga hukumar Saudi Arabia dai ba za ta bar a zai mubaya'a ma wani a matsayin shugaba a ƙasarta, a ɗakin Ka'aba, a masarauta, ba za ta yadda ba. Tunda Madin ya zo da shi ne shugaban kowa da kowa. Kaga kenan litinin an musu kenan menene ku an musu juyin mulki, an musu juyin mulki. Shi kitan suka gayyato matasa wanda sai musu bayi mu suka yarda da da'awarsu daga Kuwait ne, daga ainihin Bahrain ne, duk suka taru a Madina. Nufin ɗin da suka ce wanto dole sai an je ɗakin Kaaba an yi bai'a wa Muhammad bin Abdul Al-Qahtani a matsayin Al-Mahdi Al-Muntazar. Sai suka ce to fa dole in za a je kuma sai da makami, sai da makami, a dole sai da makami, da hukuma da su ba su. Shikenan, dama cikin su akwai ayan masu kuɗi da yawa, wasu ma sun sai da gidajensu, wasu sun sai da gonakinsu. Ake akwai da ya sai da wata babban gonarsa ma miliyoyi ya tara ya kai musu. Mai shago ne ya je sai da shagonsa, mai gida ya sayar, aka je aka tara aka sayi makami. Makami ma irin wannan local weapons ɗin nan ne, local weapons ɗin nan ne. Dan Saudi Arabia ba ta bari a sai da ainihin wannan irin su AK-47 da sauran makamai, ba a sayar ba. Sai dai local weapons aka san suka sa aka yi musu suka saya. To ya za a yi da a shiga da shi ɗakin Ka'aba? Kuma in sun shiga, kafin kwanakin da za a ɗauka a yi masa mubaya zai kai kwana nawa, kuma me za su ci? Sai aka ce duk aka tanaje su. To akalla za su shiga da abinci na kwana 3 da makami. To ya za a yi da shiga da su? To sai suka ce to hanyar da a shiga da makamin nan shine, tunda ana sallan janaza a ɗakin Ka'aba a kowace sallah, duk sallan da aka yi kai mu umra ko aikin haji, zaka ji ana cewa sallu alal mayyit ko sallu alal amwat. A yi sallan janaza, suka ce to za su samu akwatin gawa, tunda akwati ake sakawa ake ajiye. In aka yi sallah ko masu gawa ya ku ɗauka ku tafi. Suka ce to za su sa makamansu a cikin akwatin gawa, a lulluɓe a matsayin gawa ne. Idan aka yi sallah sai su ɗauki akwatin ɗinsu, maimakon su ɗauki akwatin gawa kamar su ɗauki gawarsu, sai a je a zo a je a wajen rijiyar Zamzam. Tunda rijiyar Zamzam akwai wurare da in ka sha za ka koma ka huta, akwai wurare da ya sai su tara abin su a wurin. Sai aka kuma suka yi, suka ɗauki makamai suka saka a cikin akwatin gawa, gawaki da yawa. Aka je jami'an tsaro suke bari a gate kawai suka bari aka wuce da shi a matsayin gawa ne. Aka zo limamin harami, tunda shi ba buɗewa zai iya gani ba, kawai shi kenan aka yi sallah magawa. Su kuma dama sun riga sun yi filat ɗinsu, kawai suka zo, kawai aka zo kowa na ɗaukan gawansa, kowa na ɗaukan gawansa, akan za a tafi waje a je a binne su a tafi rijiyar Zamzam ajiye. Suka gama tara makaminsu a nan.
Abinci shi kuma suka samu, akwai hanya ta ƙasa wadda mota take zuwa take ɗaukar ruwan Zamzam tanka tanka wata ke rarrabawa a irin su Madina, irin su Damma da sauran garuruwa na Saudi Arabia da wanda ake so a kai musu ruwan Zamzam. Shikenan sai suka sayi mota irin wannan, suka sayi mota irin wannan, aka rarake ta, aka rarake ta kamar guda biyu suka sai, aka rarake su, aka saka kayan abinci, su dibino, su menene, su menene, su menene, aka mai aka rufe ta kirif, sai ta saje da motocin da suke zuwa daga wasu garuruwa ɗaukar ruwan Zamzam, ita ma sai ta shiga. Suka shiga da abincinsu ranar da a yi wannan operation, idan ranar suka shiga da shi, suka shiga da abincinsu aka ajiye a wajen rijiyar Zamzam. Kuma dama duk magoya bayan sama da 200 jarumai suna cikin an je ɗakin Ka'aba. Ranar 1 ga watan Muharram shekara ta 1400 na hijira, Muharram, kaga kenan shekara 42, tun da zanen hijira ta shekara 1440 da nawa. Shi kenan ana idar da sallah a cikin bainar rukun wal maqam, kawai sai suka dinga fitowa suna mubaya'a ma Muhammad bin Abdullah al-Qahtani a cikin Kaaba. Lokacin suke mubaya'a, su kuma sun je sun ƙwace microphone din masallacin ɗakin Kaaba, sai suka ɗauka kawai suka dinga huduba cewa kowa ya zo yi mubaya'a, kowa ya zo mubaya'a. Kar ku manta a wannan lokacin ɗaya ne Muharram ne, alhazai ba su gama tafiya ba. Akwai waɗanda Zulhajji ta wuce, jiragen su ba su ɗauke su ba, suna da akwai alhazai da yawa a ɗakin Kaaba, wasu ba su tafi ba. Suka dinga huɗuba, ana ta mubaya'a. Kuma wani abin da suka yi shine, kafin wannan mai huɗuba ya fara huɗuba, sun bi duka dama sun zo da kwaɗuna da sarƙoƙi can dukkan masal ƙofofin ɗakin Ka'aba da aka shiga masallacin sun rufe daga ciki, sun sa kwaɗo sun kulle, ba mai fita sai kai mubaya'a, kuma daga ciki ba za ka shigo ba. Dan jami'an tsaron da suke ciki aka ritsa da su, tun da sai da gwamnatin Saudi Arabia bata san da wannan ba, bata yi filan ba, bata yi ko bata san komai ba, mamaye su aka yi, ba su sani ba. Ha, alazai suka zama raha'in, kwana guda aka wuni su suke huɗu ba, su suke bayani a masallaci, in yunwa ta kama su su je guri su ci. Sauran alazai ƙasashen su in yunwa ba abinci ba abin an tsare su kuma ana su fita. A'a, abu kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. Gwamnatin Saudi Arabia tana son ta yi amfani da ƙarfi, amma tana tsoron mahajjatan da ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, da sauran mutanen gari a zo a kashe su. Aka rasa yadda za a yi har kwana uku. Su kansu ɗin abincin su ya fara ƙarewa, tun da ba abincin su kwana uku suka tanada, suna ganin an gama kwana uku kawai, tun da dama a hadisin na Mahdi ɗin cewa akwai agaji da zai taho daga Iraki na sojoji su zo, wanda su goyi bayan Mahdi, wasu za su taho daga ƙasar Isra'ila, daga can, daga ina ne za su zo. Suna ta wani abu suna jira kan cikin cewa sojojin da za su zo ne a kawo musu ɗauki. Zo an kawo musu ɗauki kuma sai Mahdi ya bayyana a duniya gabaki ɗaya, a ci gaba da kama gurare, a tabbatar da adalci a ban ƙasa. Abu aka rasa yadda za a yi. Duk wanda ya ja da su sai su harbe shi. Sun kashe mutane da dama a ɗakin Ka'aba. Ai kowa ya san wannan kisa, sai da na fara tambayar ku, kun san kisan Juhaimani? A wajen irin 79 da aka yi ta, lokacin kan ba ku manta ba, a lokacin Ayatollah Khomeini ya yi wannan revolution nasa na Iran. A lokacin ne ma irin su Izala ɗin nan duk suka fito, irin su wani Islam ɗin nan, duk lokacin a wannan lokacin akwai abubuwa da suka dinga tasowa a alamin Islami, lokacin duk aka yi waɗannan abubuwa da. To shi kenan abu bai tsayi fa. Gwamnatin Saudi Arabia ta rasa yadda za ta yi. Akwai kan nasa sun wannan duka wannan hasumiya, wannan dogon manar ɗin nan inda ake kiran sallah, sun sa duka matasansu waɗanda suka iya harbi aka yi training ɗinsu daga can sama suna kallon ka, duk wani jami'in tsaro ya zo su harbi shi daga waje, suna kan wani abin kiran sallah ɗin. Membobin suna ƙasa, amma waɗanda suka iya harbi, ya ke cewa da sniper wanda daga nisan kilo 3 ko 2 da iya harbe ka, su suka zauna cikin, sun kashe jami'an Ran Saudi Arabia da yawa daga wannan sama ta kowane dama ai haka yake akwai ta ko ina sun saka, ko ina ka fito suna ganin ka sai su harbe ka. Aka rasa yadda za a yi ga alhazai, Kaba ta cika da ba haya, fitsari, kashi, wasu kuka, wasu ihu, an rasa yadda za a yi. To lokacin ne fa gwamnatin Saudi Arabia ta nemi taimakon Faransa. Faransa. Sun san Faransa ƙasa ce wacce ba ta musulunci ba. Kuma an hana wadda ba musulmi ba zuwa Makka da Madina. Amma suka ce a bisa darura sai yanzu su shigo kawai. To shi kenan Faransa ta taho da kayan yakinta. Aka turo sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro ciki. Saudi Arabia ita tana ta ƙoƙarin cewa duk yadda za a yi a rage da haya, a rage kashe rai, kada zanto a kashe rayuka da yawa. Saboda a razaɗin nan duk ƙasashen duniya ko akwai membobin su a wurin. Ko ƙasa za su, wannan ƙasashen za su tuhumi Saudi Arabia an kashe mata 'yan ƙasa, ga ita ma kuma ga nata a ciki. To Faransa ta shi zuwa ya zo da gas, bom na gas, bom na gas. Shi bom na gas ɗin nan in aka jefa shi, idan ya tashi abin da zai yi, zai shaƙe ka, zai rufe maka idanunka, ba za ka riƙa gani ba, kuma duk gaɓoɓinka za su mutu, ba za ka iya yin wani abu ba, amma ba ya kisa. Amma dai a lokacin ba za ka gani ba, kuma za ka iya ɗaga hannunka ka ce za ka iya harbin bindiga ba, zai kashe maka lakanka. Ka za ka amfani da shi. To amma ta yaya za a yi su je? Sai aka tona rami ta ƙasa. Tona abin sai dai kwana 15 ana wannan, kwana 15. Aka tona rami ta ƙasa. Aka haƙa. In aka je, in aka iso ƙofa ɗin, duk haka aka je aka yi, sannan aka jefa gas ɗin. In aka jefa wannan bam ɗin na gas ɗin, to shi kenan kuma duk sai lakan mutum ya mutu, ya zanto baya gani, sai suka dinga faɗuwa. To amma kafin haka, kafin a kai haka an kashe dubban mutane. Amma Saudi Arabia ta ɓoye, saboda ba ta san hankalin ƙasashen duniya ya tashi. Allah da ikonsa bayan kwana 15 ya cika, sanadiyan wannan sa gas ɗin, duk sai suka yi saranda. Wasu sun mutu, wasu sun saranda, wasu sun silace, wasu sun samu sun silale ta cikin alhazai, ba gane su ba. Wasu alhazan kuma ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, an ma tuhume su. Tunda sun zo da Arabia ba san da wannan ƙungiyar ba, ba san manufanta ba, ba san su waye shugabanta ma a lokacin ba. Aka dinga kama alhazai, ana tuhumar su. Lokacin ma aka tuhumi Iran ma, to ita shirya wannan abu. Wani lokacin ma aka tuhumi Isra'ila ma, tunda tana an ce ita ma da cikin plan ɗinta kama Kaaba da Madina. Tuhume-tuhume dai, bayan bincike ne tabbatar da ai, a ce abu ma a Madina ya samu asali, ga shugaban su direba ne. Aka kama su, ƙarshe dai shi Juhaiman aka kai shi kotu. Sauran duk membobin da suka rage aka kai su kotu. Kun san wani abin da ya daɗa tawar da Saudi Arabia hankali? Shi a daidai wannan lokacin da ake wani azaba, akwai manya-manyan garuruwan da sun kai kamar uku ko huɗu. Ɗan Shi'a su ma suka tada zanga-zanga cewa su ma suna cewa la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, Ali waliyullah, Khomeini wahid. Zanga-zanga. Suka fito kwansu da kwarkwatarsu. Jami'an tsaro an raba waɗansu an kai can, can ya ɓalle, can ya ɓalle, can ya ɓalle. Ana ta ba ta kashi. Gidan mulkin Saudi Arabia ya girgiza. To lokacin da Faransawan aka rarraba su garuruwan da wannan abun ya ɓarke. Can ma kai kashe-kashe, kashe-kashe aka dinga yi. Aka dinga kashe-kashe, aka zo da jini. Na Ƙaba dai ya lafa, amma na sauran garuruwa fa, da kyar, da kyar aka samu na sauran garuruwa ma aka ci ƙarfin abun da taimakon Faransa. Da taimakon Faransa. Shi wannan Juhaiman da irin su Faisal da sauransu, dama Faisal yana cin wanda shi ya bai yarda da wannan ra'ayi ba.
Amma kuma a duk da bai yarda da wannan ra'ayin ba kuma suka yi musharaka. Ya zan yi ban yarda da abu kuma na shiga? To ƙarshe dai aka je aka yi tahqiqi, aka kai su kotu, aka yi dukkan su kusan ina jin banda mutum ɗaya ko mutum biyu su ne wanda ba yanke musu hukuncin kisa ba. Amma wani abu mamaki, kun sani ra'ayi shegen abu ne. Bayan an yanke musu hukuncin kisa, a ranar da za a kashe su, za a sare kansu, waɗansu manya-manyan malamai guda uku a Saudi Arabia sun nemi izinin gwamnatin Saudi Arabia ta ba su dama su je su gan su, su hira da su, a jikin sun yi nadama kan abin da suka yi ko mai kai su ga wannan. Kamar Saudi Arabia ta ba da dama waɗannan malamai. Kun sa abu mamaki? Juhaiman sai wasiya ma yake rubutawa yake ba su, in aka je a sanar da sauran ƴan uwan matasansa ba su samu zuwa su kai shahada ba, amma yana ƙarfafa musu gwiwa su gaba da wannan gwagwarmaya ta tsara Mahdi. To shi kansa Abdullah bin Abdul Muhammad bin Abdullah a cikin ɗakin Kaaba ma aka kashe shi, ana kashe Mahdi, amma duk aka ba su yadda ba, ɓoye ma abu suka yi a Kaaba shi aka kashe cikin ɗakin Kaaba ɗin, jami'an tsaro suka harbe shi. Amma ai a hadisin da manzo Allah ya faɗa bai ce za a kashe Mahdi ba, ai ba Mahdi ba za a kashe shi ba. Amma duk da kaga da ke ƙungiya ce sai suka ɓoye abu ba sai dama aka kashe ba, amma kuma bayan har da an yanke wasu kuncin kisa suna nan suna ƙarfafa wannan ra'ayin aqidar cewa dai Mahdi din. To ana tunda kan Mahdi kuka yi, to Mahdin an kashe shi, to wasu suna ta kare ba. Ƙarshe dai dukkan su aka sare kansu, aka kashe su. Sai mutum yana jin ɗaya ne biyu ne aka musu ɗaurin, ina jin ko shekara 7 zuwa 10 ne. Su kuma laifin su da ya sa ba dalilin da ya sa ba sare kansu ba, su ne waɗanda suka yi cikakken bayani ma hukuma kuma suka nuna su wannan abu sun yi opposing ɗin Juhaiman, ba su yadda ba. Amma saboda yana da tasiri a ƙungiya, yana da faɗa a ci a ƙungiyar, sai ya sa ya influence ɗinsu suka fi shi. Haka ce to me yasa ba ku sanar da hukuma ba? Me yasa ba ku sanar da hukuma ba? Suka ba da wajen sai su abin da yasa ba sanar da hukuma ba, saboda suna ganin kamar ha'inci ne, khiyana ne, munafurci ne, abin nan na addini ne zai sanar da hukuma. To akan haka ne aka daure su. Amma bayan sun gama wannan shekaru sun fito, an kuma hira da su duka. To a nan Juhaiman da mutanensa sun zo ƙarshe. To sai mu koma mu bi kissa ɗin, mu ga wani darasi da mu koya. Na farko dai Juhaiman bai yi makaranta ba, firamare ko aka kore shi. To shin wanda bai yi makaranta ba, bai da ilimi, ya kamata ya zama jagora cikin da'awa, ya zama shugaba a ƙungiya? Ya dace? Ya dace? Bai dace ba. To ya aka su matasan suka bi shi, wasu ma su ma sun yi digiri amma suka dawo ƙarƙashin sa. Sannan kuma du yaya aka yi Bin Baz da kuka je kuka nemi shawararsa da abu ya tafiya ya tafiya kuka yi watsi da shi? Ai ma Allah ne ma ya taimako, wato Allah idan yana so ya kare bawansa ya samu muqaddimat. Me muqaddimat? Bin Baz ba dan sanin matsayinsa da aka yi ba, da yadda irin waɗannan ra'ayuka irin na waɗannan matasa na zafin kai, shi yake yaƙi da shi, shi yake faɗa da shi, da hukuma ta kama shi, da Jazair ma da an kama shi. Kai ko ni nan akan Boko Haram, ba dan Allah ya sa mun yi muƙabala da su an san kan tafiya na ba, da tuni an daɗe kama ni cewa ni Boko Haram ne, ko da mun kiyama da sun jefi wani. To Allah yana so ya kare mutum akwai muqaddimat. Da zo Bin Baz ya shiga halin kaka na kai, Abubakar Jazair ya shiga halin kaka na kai, ana tuta humar su, amma dai tuhumar ba da a wata da saboda an san matsayin su, ga kasu kasu ga abubuwan sun ga da suka watsa, an san ra'ayin su, kuma an tabbatar da abin da waɗannan matasan da suka yi ba sa tuntuɓar su, su ma sun musu tawaye. To kai da aka maka tawaye, ya da kai ka lankwasa mutum? Kai mata kai mu ma yana zargan ka imanin ka ma, yana zargan imanin ka ma, ya da kai ka lankwasa shi?
Sannan kuma ya aka yi, tunda kun ce da'awa za kuka fara yi, da'awa ce akan wayar da kan alhazai da sauran mutane, ya ai abin ya koma ya zama ƙungiya? Bayan ya zama ƙungiya kuma ka zo da manya-manyan abubuwa wadda ta kai ma za ku ɗauki makami, ba ku tafi malaman ku ba. Wannan sai aiki ne na matasa masu zafin kai da hamasa, ba ilimi a cikinsa, kuma ga rena malamai, rena malamai. Idan matasa suka kai irin wannan matsayin na zafin kai, wallahi ba su ganin kowane malami da daraja. Mai daraja a cikinsu, mai kima a cikinsu shine wanda ya yarda da ra'ayinsu, iyakar ta kenan. Kuma shi wannan da kuke shi ne mahadi, ai alamomi ashratu sa'a, ai mahadi a cikin ashratu sa'a al-kubra, manya manya. Shin su akwai da ta bayyana? Sai ta Madina kawai ta fara bayyana? Ta bayyana. Kuma me yasa kuka kulle ɗakin Ka'aba, kuka cutar da alhazan duniya? Shi ma dai ya zo haka aka ce zai yi, zai kulle ɗakin Ka'aba kafin a masa mubaya a dinga kashe bayan Allah da sama masa sauka ba. Kaga in ka dubi wannan abu daga farkon sa har ƙarshen sa, an gina shi kan jahilci, na biyu kan mafarki. Kan mafarki nake so in dawo. Shedan ya taɓa zuwa wajen a mafarki ya zo wajen Sheikh Abdulkadir Jilani, ya fito masa a mafarki yake masa, ni ne Allah, duk abin da na haramta ma bayina kai na halatta maka. Alƙadi yake ƙarya ne, kai shedan ne, bace mun. Me yasa Abdulkadir ya samu ya yaki shedan, yake masa shedan ne? Me yasa? Ilimi, ilimi ne. Shi mai ilimi idan musiba ta fuskanto, kafin ta iso yana gano ta, amma jahili bai ganin ta sai bayan ta gama tukunna, sai bayan musiban ta yi ɓarnata ta yi komai jahili yake gani. Amma mai ilimi tun tasowanta farkon ta zai gano ta. Zaka sai sa matasa masu ƙarancin ilimi suna yawanci suke jefa al'umma cikin fitina, kuma ba sa tuntuɓan malamai masu shekaru, ba sa tuntuɓan malamai masu zurfin ilimi da tunani da hangen nesa. Yanzu ka dubi wannan kissa ta Juhaiman wadda ta girgiza Saudi Arabia, aka cutar da alhazai, aka cutar da 'yan ƙasa, an gina ta ne kan jahilci da son zuciya da kuma gini kan mafarki. Mafarki na annabawa shine wahayi. Idan annabi ya mafarki wahayi ne, zai aiwatar da shi aikace. Yasa Annabi Ibrahim da ɗansa ta tabbatar da haka, Isma'il, da aka wuce shi yanka ɗansa, kuma a mafarki ya gani, Allah kuma ya sa masa mafita. Amma duk wani mafarki da wanda zai yi, ko sahabi ne, in dai ba annabi ba ne, ba dai aiwatar ba. In manzo Allah yana nan ya je ya gaya masa mafarkin. Idan manzo Allah ya fassara shi, to sai a yi aiki da fassarar manzon Allah, ba ya da kawai wannan ba. To manzo Allah in baya nan fa, yau waye a duniya zai yi fassarar mafarki wadda ta zama haƙiƙa ya ƙini haka take, har a zo a yi take into action, a aiwatar, a waye shi? Babu shi. Duk wanda zai fassara maka mafarki, in ma fassara ne zace zace ne, kuma ba zai iya kuɓuta daga shedan ba. Don shedan ya ce sai ya zo mana ta dama, ta hagu, ta gaba, ta yamma, ta ko ina sai ya zo don ya batar da mutane. Kuma shedan ya fi batar da mutane ta hanyar mafarki. Sai yasa ake kiran ku matasa, ku daina yin mafarki ku zo ku ce za ku aiwatar da shi bisa based on wannan mafarkin ɗin. Kar ku yarda ku yi haka. In ba haka ba, za ku ɓata, za ku ɓatar, za ku cutar da kanku, ku cutar da sauran al'umma. Kamar yadda ya faru a wannan kissa ta Juhaiman, aka kashe dubban mutane, ɗaruruwan mutane aka cutar da su, ƙarshe su ma aka zo aka sare kansu. Haka matasanmu, na kawo wannan kissa ne don na yi amfani da wannan dama, ganin za ku koma garuruwanku. Wannan ita ce juma'a ta ƙarshe, ba za ta sake dawowa kuna cikin itikafi a wannan masallaci ba. Akwai mai tambaya? Bismillah. Alaikum assalam.
A game da mafarki,
Game da mafarki,
Akwai wani hadisi,
a kunna fanka yanzu, yana ga yanzu ya dan fara zafi ne, kunna mana fanka, kunna.
wani hadisi ne yake da ƙarin bayani.
Eh.
Wai mummunan mafarki daga shedan ne.
Yawwa, haka ne, daga Allah ne.
To ban gane ba.
Bawan Allah na tambaya cewa kyakkyawan mafarki daga Allah ne, mummunan mafarki daga shedan ne. Yake masa eh, akwai hadisi akai. Idan kai kyakkyawan mafarki sai ka ɗauka daga wurin Allah ne, kama mai manzo Allah yake kai, ka roki Allah ya baka, iyakar ta kenan. Allah ne zai baka, ba ga ka je makanka ba, ba makami za ka je ka ɗauka ba. Mummunan mafarki kuma daga shedan ne. To a ce ka je ka ɗauki makami ma ka yi yaƙi don tabbatar da mahadi wanda baka tabbatar ba, wannan ne mafarki ne wannan? Mummunan mafarki ne, mummunan mafarki ne, mummunan mafarki ne, daga shedan ne. Yawa, amma ka yi mafarkin Allah ya ka da mata kaza ko yarinya kaza, ka aure ta, sai ka roki Allah ya aurar maka da ita kana son ta. Ka yi mafarki Allah ya ba kuɗi ka sayi gida kaza, sai ka roki Allah ya ba kuɗin ka sayi gidan. Ba shi kenan ba, makami za ka ɗauka? Kada mutum ya fifita son zuciyarsa, duk abin da ya gani a mafarki wanda zuciyarsa take so ya ce to ai wannan kyakkyawan mafarki ne daga Allah ne, bari na aiwatar. Kuma abin da yake samun matasan kenan, abin da yake samun matasan kenan. Su ma ai wannan sha'awar sa wannan kyakkyawan mafarki ne, alhali mummuna ne, shedan ne. Allah ya sauwaka. Bismillah. Na'am.
Kamar irin wannan mafarkin,
Irin wannan mafarkin.
wasu suna tafiya a kan jahilci da yake jawo musu ne suke idan kai mafarki na manzan Allah to shi ka gani.
A to ai hadisin ne ba sa fahimtansa. Tabbas malala ce idan ka ganni a mafarki to za ka ganni a faɗa kiran tashin kiyama. Don shedan bai tamassuli, shedan bai shiga irin nawa ya fito ya ce shi ne. Allah bai bai shedan wannan dama. To amma ya za ka yi ka gane cewan wannan manzon Allah din ne shi ka gani? Sai ka san shi, ka karanta siffofinsa a ilimance, ka san ya idon manzon Allah yake, ya ƙirjin manzon Allah yake, ya tsayin manzon Allah yake, ya fatan manzon Allah take, ya gashin manzon Allah ma ya yake. To in ka ga exactly yadda littafai suka tabbatar da siffansa, to shi din shi ne. Amma ka je ka ga wani dogo ba sarɗeɗe, ko ka ga wani wada, ko ka ga wani baki kire zai ce maka shine manzo Allah, ka ai ga wani ai dan ka gani. Ko ya ce maka manzo Allah ne, ƙarya yake yi. So duk abin in ka ji yana alaka da ilimi ne, duk abin da yake tafiya bisa ilimi ne. Ba ka mafarki kace ka ga manzo Allah, kana da ilimin sa, sai ka san shi, ai ka san zubban sa tukunna. In baka san abu ba, to in baka san abu ka ga shi, ya ka gane shi? Eh, ya ka gane shi? Allah ya sauwaka. Malam Sabir da suna.
Dangane da mafarkin nan, a ina son magana guda biyu a kai.
Game da mafarki, kana son kai magana guda biyu a kai. Na farko,
Yawancin ƙungiyoyi
yawancin ƙungiyoyi na sufaye dukkan abin da suke suna gina shi ne akan mafarki, akan mafarki.
na sufa ɗin nan, dukkan abubuwan da suke
Sufa yawanci kan mafarki ne. Kai ba su ba ma, kiristoci ma yawancin abin da suke akan da suke gina shi kan mafarki ne. Mafarki kuma bai da tabbas, bai da shi. Wannan ne gaskiyar magana. Kuma duk wanda ke ginin addininsa akan mafarki to batacce ne, tunda ba a maka wahayi, kuma wanda zai fassara maka baya nan. Hatta kiran sallah da ake ɗin nan, wai Abdullahi zai da ya gani a mafarki, ai da manzo Allah ya tabbatar, ba ni ne kawai da gani zai kama kiran sallah ba, sai da manzo Allah ya tabbatar da abu. Sai yau manzo Allah baya nan, wane tabbatarwa? Babu. Ni bai zan tabbatar maka ba, wancan malami ne zai tabbatar maka ba. To ya zaka yi gini akan abin da ba tabbas? Ya zaka yi gini akan abin da babu tabbas? Saboda ku daina gini kan mafarki. Yanzu kamar da na ga muku a farkon bayani, shedanun mata da suke ta fitowa irin su Kano, irin su Kaduna, su Bulun Bauchi, ta sai ta sayyada ne. Jahilai ko suka zuwa ma suna rungumar ta suna neman albarka. A me take cewa? Mafarki ne. Na yi mafarki Na ga manzon Allah ya zo ya ce mu in yi salati sau kaza, na yi sadaka kaza, na yi kaza, na yi kaza. Duk wannan ake shedan ne, ƙarya ne. Salati tun da manzon Allah bai faɗa ba, sai ya dawo cikin mafarki ya ce ki yi salati sau kaza. Salatansa da cikin hadisansa duk bayan ya isar da aikansa, ya sake dawa isar miki da wani aika ko? Sai da manzo Allah ya daga hannu sau uku yana cewa ya Allah, shin na isar? Sabai sai ka isar, na isar. Da ƙarshe ce Allah ka shaida na isar. Allah ya cika addini. Sannan kuma daga baya shine addini kenan da suka yi, manzo Allah ya ce kai kaza, ki kaza ko a mafarki kuma.
Salatin ma na fati.
Haka duk ƙarya ne, duk ƙarya ne, to aikin shedan ne. Addini nan ya cika, yana nan a littafi. In baka sani baka tambayi wanda suka sani. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Manzala na aikin haji, Allah ce yau na cika muku addinin ku, na cika muku ni'imata. Musulunci a wannan shine addini, addini ya cika. Ba a buƙatar a zo a baka wani abu kuma kai. Me yasa duk ɗariƙoƙin da ake ba da su muke cewa ba gaskiya ne? In addini ne, me yasa manzala bai ba da su mutum yana rayuwarsa? Me yasa bai ba da su ba sai ba mutuwarsa? Me yasa sabon su bayar ba? A ya haɗu da Tijjani a ina ne, ya ba shi menene, ya ba shi menene, ya ba shi ne, ya ba shi ne. Ba za bai zai sabansa ba, Tijjani da wani zuwa ba shi, kuma ba maza ya mutu ne zai taso. Ta aiki shedan ne, aiki shedan ne. Mazala bayan ya rasu bai tashi a kabarin sai je wani guri. Ba wani sabin da yake ya ga manzon Allah bayan ya rasu. Duk rikicin da sabai suka yi, aka yi yaƙi, aka zo da jinin mutane dubbai tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya da Aisha, manzo Allah ba wanda ta ya ga manzo Allah ya ce masa kai kaza ko kar kai kaza. Tunda manzo Allah ya riga ya gama. Duk Huzaifa ya ce manzo Allah kafin ya rasu, duk wani abin da zai kai mu wuta, manzo Allah ya tsoratar da mu, ya hore mu, ya gargaɗe mu nisance shi. Duk abin da zai kai mu aljanna sai da manzo Allah ya gaya mana mu aikata shi. Kai tsuntsun da yake tashi sai da manzo Allah ya ba mu ilimi a kansa. Addini ya gama cika, ba a buƙatar nawa ƙari na, ba a buƙatar ƙarin ka, ba a buƙatar ƙarin wancan. An gama. Duk wanda ya zo maka da wani abu bayan wanda manzo Allah ya mutu ya bari, ƙarya ne, ƙarya ne. Wannan shine gaskiyar magana. Sai ga nan yawan yawan masu ɓace da mutane mafarki ne, mafarki ne, mafarki kuma ba mai fassara shi a bisa hakikanin sa sai manzon Allah, kuma baya nan ya tafi. Duk wani shehun da ya fassara maka mafarki zato yake yi, zato ne, ko ya dace ko ba ya dace ba. To kar ka yarda kai ginin abin da aka aiwatar har ka ɗauki makami ko ka kai kan wani da abin da kake zato. Ko musulunci ba a kashe mutum akan zato, ba a kashe mutum akan zato. Tambayi mu Usama mana, da wani mutum ya ce suka fita yaƙi yana la ilaha illallah, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Usama ya sare kansa, ya sare kansa, ya koro dabbobinsa a matsayin ganima. Da ya zo aka kisa manzo Allah abin da ya faru, aka ce ba taɓa ganin manzo Allah ya fushi irin wannan ba. Usama, manzo Allah dinga ce masa, ya dinga ce Usama, aka tantahu ba da an qala la ilaha illallah, aka tantahu ba da an qala la ilaha illallah, aka tantahu jin bayan ya ce la ilaha ka kashe shi bayan. Usama ya ce ina zaton ya faɗe ta ne ba don Allah ba, don tsoron mu. Sai manzo Allah ce to ka keta zuciyarsa ka gani mana, shin ya faɗa don Allah ne ko ba don Allah? Me yasa baka keta zuciyarsa ka gani ba? Idan Usama ya keta zuciyar zai gani? Aikin sa ne? A'a, ba a gini bisa zato, ba a gini duk abin da yake da ka ɗauki rai ko zaka duba jini, ba a bisa zato. Sai ka ga Ahlus sunna wallahi wallahi ba sa ɗaukan makami ko su kai ma wani a bisa zato. Kai kaga kashe Albanin Zaria da aka yi, da kashe Jafar da aka yi, ba dan ka'idan da muke tafiya ba, ba ma bisa zato, wala da ƙasar nan ba ta zaune lafiya yanzu, wala da ba ta zaune lafiya. Amma mu ba mu aiki da zato, ba zai yi kawai ba mu san wanda ya kashe shi mu je mu faɗa ma wani ba a bisa zato. Sai mun gani keke da keke, turmi da taɓarya, zahiratan, to wannan sai mu ɗauki mataki. Amma muna zaton wane ne kashe shi, muna zaton wane ne, mu je mu auka ma wani hawa, ba mu san hawa ba, ba mu san sauka ba, kuma ya kasance aka san haka. Me za mu gaya wa Allah ran tashin kiyama? Me za mu gaya ma Allah muka aiki bisa zato? Sai sa ahli suna tafiya bisa ka'ida ne, ba suna yi bisa jahilci ba ne. Duk abin da ke bisa yaqini ne.
Ba mu aiki da zato, sai yasa ba mu aiki da mafarki wajen ɗaukan makami ko zartar da wani hukunci, ba mu aiki da mafarki. Tunda mai fassara mafarkin baya nan, manzon Allah ne. Na'am. To ma ka jira karasa.
A alfanu shi wannan
A littafin shi Usman dan Fodiyo,
a suna yawon sunna ya ce duk mutum mafarkin da mutum ya yi ya fitar da su kan shari'ar mutum.
in ya sunna, duk mafarkin da mutum ya yi ya bujirar da su kan shari'ar musulunci, in sun dace sai shi kenan, in ba su dace ba ba. Kaga ka'ida ko kaga ka'ida malaman sunna ko? Sai nan waje ya tabbata a cikin sa ya sunna, sai duk mafarkin da kai auna shi da abin da shari'a ta zo da shi, in ya dace da dama shari'a ne, ba wai dan tsagwaron mafarkin ba. In kuma ya saba ma shari'a to ƙarya ne. A shi Abdulkadiri da ya jifa da maganar shaidan, ai ya san cewa ya saba ma shari'a, a ce wai kai an halatta maka duk abin da aka haramta wa mutane sai an halatta maka. Kenan kaga an halatta masa zina, an halatta masa shan giya, an halatta masa sata, an halatta masa kaza, kaga duk aure musulunci kenan ta hanyar mafarki. Amma daga gane ilimi ne yake iksa anni, ya shedan kauce mini shedan, kuma ya gudu, ya gudu. Kamar da jahili ne ba sai ya buɗe masa ƙofa. Allah ya sauwaka. To bismillah, a gurguje kayan.
Ƙarin bayani kan hadisi da wannan ba Allah ya kawo kyakkyawan mafarki.
Kyakkyawan mafarki daga Allah ne, mummunan mafarki daga shedan ne.
To wajen kyakkyawan mafarkin nan malam.
Eh, kyakkyawan mafarki.
Gaskiya ko ne ya taɓa wani tambaya na zai ce mai wasu kyakkyawan mafarkin bishara.
Kyakkyawan mafarki bushara. Eh, bushara ce akan alheri, bushara ce. Wannan babu ja, bushara ce. Amma idan bushara ne, me aka ce ka yi? Eh, ka roƙi Allah ya tabbatar. Ka roƙi Allah ya tabbatar, shi ne kawai. Na'am. Bismillah.
Malam, a bayanin da ka ba mu tarihin aljihimai ɗin nan, darasin da ni na lura da shi.
Eh, darasin da ka lura a kan kisan Juhaimani, eh, shi ne
Ya kamata malamai suna wani matakin da ba su kai matakin matasa ba.
ya kamata malamai eh,
Dinga wayar musu da kai su gane cewa ga irin abin da ake tafiya da shi akan ilimi, saboda normally wanda yake da ilimi ɗan kaɗan ya fi abubuwan hankalinsa akan wanda ilimin ya zauna. To kuma ana wautan hankalin matasa ne sakamakon ba su samu tarbiyyar yin abu da hujja ba saboda akwai
Bayan rashin bin abu da hujja ma akwai gaggawa, akwai gaggawa cikin al'amarin matasa, babu tarayyus, babu takatsantsan, babu zurfin bincike. Dan abin da ya binciko ya gane bai gane ba sai zai ce zai aiwatar, ya kuma kira wasu a kayi. Yawanci abin da ke faruwa kenan. Yanzu ka dubi abin da ke faruwa a nan ƙasar mu, ɗauko wancan abin da yake ya faru a Saudi Arabia, sashi a nan ƙasar mu, ka auna ka gani me bambancin su. Duk matasa ne, kuma dogaro da ra'ayi da fahimta irin nasu da ƙin ɗaukan shawarar malamai. Yakan ya kawo shawarar shi ke kawo haka. Duk wanda yake zai abunsa ba ruwansa da malamai, ko ɗan siyasa ne, ko wani matashi ne mai da'awa, zuba masa idanu ba inda zai je. Duk wanda yake bare ɗauki shawarar malamai na sunna ba, zuba masa idanu, zuba masa idanu. Yawwa. Tunda in malamin sunna ne ba zai baka shawara ba, ba zai baka fatawa kan son zuciya ba, saboda yana tsoron Allah, zai ƙoƙari ya dora ka akan daidai. Kuma ba zai bi ma son zuciyanka ya baka fatawa dan ga yadda ranka, yadda zuciyanka ta karkata ko ga yadda ranka yake so ba. Malamin sunna baya haka. Malamin sunna zai ga ma gaskiya ne, ko ka ɗauka ko ka bari. Malaman bidiya suna suke ba da fatawa gwargwadon yadda mai mulki yake so don su gamsar da shi. Haka nan matasa ku yi hatara, ku daina istiqlali da kanku, ku zama independent kawai, ba ku tuntuɓan wasu malamai, babu. Za ku sa kanku cikin fitina, ku sa al'umma cikin fitina. Kuma abin da ke faruwa kenan a duniyar musulunci. Yawwa, na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, dangane da hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan baya cutuwa kamar shi.
Eh. Eh, sai dan bai mutuntuwa da shi.
Ya san Amma ai bai ce shedan ba zai bai ce shedan zai fito maka ba zai fito maka a cikin wani balarabe ya ce
Sosai mana, bai faɗa ba. Sai dan da ya fitowa da siffan wani balarabe ya ce maka shi annabi ne. To ai magana da na faɗa kenan. Yadda malamai suke ce, yanzu akwai Muhammad bin Sirin, ya ce sai ka san siffan manzon Allah. Ka san siffan manzon Allah, in ya fito a wani balarabe ai ka san ba shi ba ne. Ai magana din da magana da na faɗa din kenan, to zai ce ne.
A tarihin Juhaimani da Kamaliya ke.
Eh, Juhaiman.
Na'am. Mafarkin da ya yi, sauran mabiyan su ma suka yi Ya zai iya zuwa ya sababa wa al'umma irin wannan tunanin, wasu wanda suka zamo tsirararru su ma suke tukiya da irin wannan, ko su ce da su ƙungiya hakan nan.
Mafarkin da suka yi, su ma suka yi mafarkin.
Zai iya zuwa amfani da dama duka ya sa musu mafarki a
A'a, ai waɗannan suka yi mafarkin ba wai duka ƴan ƙungiyar gaba ɗaya ba ne. Su wannan bakwai ne waɗanda su kamar ƙwaya bakwai suka fitar da'awa wa'azi. Su suke wannan mafarkin, ba wai duka membobin ƙungiyar kuwa ya gani haka ba. Ka gane da yadda matsalar take. Ka gane su bakwai ne suka tafi wa'azi, suka yi bacci, da ɗaya Juhaiman ya ce ya yi mafarki ga abin da ya gani, da ya tambayi sauran masu shi da suka ce duk sun yi haka. Ka gane da abin daga nan ne fikira ɗin ta fara tashi. Da suka gamsu sai suka ji gamsar da sauran membobi kuma cewa wanda ya gani a mafarki, wanda ya gani a mafarki, su wajen bakwai, ba zai kuma ƙarya na ce duka bakwai sun gani ba, ga kuma abin da wancan tsohuwan ta faɗa. Ko ba gane ba ne? Ita ka gane kai game da wannan magana.
Game da wannan magana, kar mu manta masu yawanci masu irin wannan mafarkai musamman sufaye suna yin ƙarya ba.
Mai yawanci masu irin wannan mafarkai musamman sufaye akwai ƙarya mana.
Kuma mafarkin mutum
Ka manta wani sufi gashi nan da rawanin kuma aka nuna a bidiyo yake cewa shi ba ma mafarki yake cewa ba, a mafarki ne faɗa, yake wai kamar 12 dare ya mafarki sai ga Inyasu ya zo ya ɗauke shi da fuka-fukinsa, ko gane ba ne, su je wannan gari, su je wannan gari, ko ba haka ya faɗa ba? Ba fa Inyasu ɗin fa ya mutu, wai ya zo da fuka-fuki ya kace mala'ika wai ya rage. Kaga wannan ƙarya ce, neman ɗaukaka ne kawai, ya ɗaukaka tsakanin yan ɗari kuɗin dan su kaga mutum da aka ce har Inyasu ya zo gidansa ya ɗauke shi fuka-fuki, kaga ai shi ma waliyi ne, za ka kaga dai ta cin hadaya. Idan ma mana ko waɗannan sayyidat ɗin ai wani lokacin 419 ne na tsara musu ake, shehunai suke tsara musu. In ta fito take ta ga manzo Allah kaza kaza, ka tsara mata ta dan riƙe wasu salatayya, to gidanta ne kaga kafin lokaci ba masa ka tsinke, ana kawo sadaka, ana kawo kyauta, ana dan neman tabarruki, ana ɗan neman magunguna da komai shikenan. Ko ba haka yake faruwa ba? Haka yake faruwa. Har a zo ana shafa jikin ita waliyya ce. Duk wannan hayaniya ce, hayaniya ce kawai, aiki ne na shedan. To, alaikum salam.
Malam, akan mummunan mafarki, ina son malam a ƙara jan hankalin al'umma da matasa.
Kan mummunan mafarki, eh, a ja hankalin al'umma da matasa.
In za a kwanta bacci, karanta addu'o'i.
In za a kwanta bacci, eh, addu'o'i, musamman addu'an bacci, a kuma karanta ayatul kursi, a karanta ayatul kursi, a kuma karanta kula a'udhu birabbil falaq, kula a'udhu birabbin nas, kul wallahu, kowanne kafa uku ka toba ka shafa a jikinka, yana taimakawa sosai, yawwa, wajen rage munanan mafarki. Na'am, ina ga kusan lokaci yayi. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، إن قصة جهيمان درس عظيم وكبير للعقلاء، درس عظيم لأصحاب العقول. من تدبر القصة يعلم علما يقينا أن الشباب عندهم حماسة، وحماستهم تجرهم إلى المصائب والفتن والبلايا، لأنهم يتسرعون ويستعجلون الأمور قبل أوانها. لذلك يفتون بفتاوى المخالفة للكتاب والسنة ولهدي سلفنا الصالح. وكثيرا ما يستندون ويعتمدون على الأحلام، على الأحلام، ولربما أضغاث أحلام، يصدرون الأحكام، يصدرون الأحكام بناء على رؤياهم، بناء على رؤياهم. وللأسف الشديد لا يرجعون إلى العلماء لتفسير رؤياهم، ولا يرجعون إلى العلماء في فتاواهم، ولا يرجعون إلى العلماء لأخذ المشورة. لذلك يحدثون لأنفسهم البلبلة، البلبلة والشغب والمصائب والبلايا والفتن، لأنهم يعتمدون على أنفسهم مستقلين، يصدرون الفتاوى بقدر فهمهم وبقدر رأيهم. إذن حذار حذار يا أيها الشباب، اتقوا الله وأكرموا العلماء وارجعوا إليهم في فتاواكم وفي أموركم وفي أعمالكم. اسألوا العلماء، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. العلماء هم أهل الذكر، أهل الفهم، أهل التجربة. أما الشباب ما عندهم إلا الحماسة والجهل وقلة الفهم وقلة الإدراك وقلة التجربة. اتقوا الله يا شباب، لا تعتمدوا على أنفسكم، ارجعوا إلى العلماء يعلمونكم دينكم. اتقوا الله أيها الشباب، الدين أمانة، وللدين علماء المتخصصون العارفون الراسخون في العلم، هم علماء الربانيون. اتقوا الله، لا تكونوا مستقلين بآرائكم، لا تكونوا مستقلين بآرائكم. اتقوا الله، لأن نتيجة استقلال بالرأي يجر الأمة إلى الفتنة، إلى الشغب، إلى المصائب والبلايا، فيقتل ألوف أو آلاف بسبب الاستقلال بالرأي والاستقلال بالفهم بدون الرجوع إلى العلماء الراسخين في العلم. اتقوا الله أيها الشباب، اتقوا الله، الدين أمانة. كل مصيبة أو فتنة تحدث في الأمة تسبب القتل والموت، إذا نظرتم إليها تجدها من جراء الشباب المتحمسين طوال السنين، طوال السنين. اتقوا الله أيها الشباب. العلماء هم ورثة الأنبياء، عندهم فهم الجيد والعلم الراسخ والفهم السديد، عندهم التجربة. أصحاب السن كبار علماء كبار، افتوهم. أقول قولي هذا وأستغفر الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر الأحبة، إخوتنا الكرام، إن الله أمرنا بالصلاة على نبيه صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معاشر المسلمين، قصة جهيمان ورفقائه وأصحابه وأصدقائه درس عظيم لمن يعتبر، ومنها عدم التسرع كما سبق، ومنها عدم الاستقلال بالرأي، ومنها عدم الاعتماد والاستناد بالرؤية. من يستند على رؤياه أو على فهمه المجرد سوف يجر نفسه وإخوته وجميع الأمة في الشغب، في الفتن التي لا تهمد عقباها، التي لا تهمد عقباها. كم ألوف من حجيجنا من حجاج بيت الله قتلوا وجرحوا بدون ذنب وبدون معصية وبدون ما ارتكبوا شيئا. حجاج بيت الله، زوار بيت الله، زوار بيت الله، حجاج بيت الله قتلوا وجرحوا وأوذوا بدون ما اكتسبوا بسبب الاستقلال بالرأي، الاعتماد بالرؤية، وعدم الرجوع إلى العلماء. اتقوا الله أيها الشباب، الدين أمانة والعلم أمانة. اتقوا الله، سوف تسألون أمام الله يوم القيامة عما قدمتم وما أخرتم. يوم يقال لك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا، حتى تقول بلسان نفسك ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. اتقوا الله يا شباب، الدين أمانة، سوف تسألون أمام الله. اتقوا التسرع والاستعجال، اتقوا حذار حذار أيها الشباب، ارجعوا إلى العلماء، اسألوهم، استفتوهم. اللهم اعزنا بعزة الإسلام، اللهم أكرمنا بكرامة الإسلام، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك المتقين.